Kallo sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci, musamman a wannan shiri mai tarin albarka ko zaure mai tarin albarka na Kainuwa Dashen Allah ba Dashen Mutane ba. Wannan shiri muna ɗaukan mutane ne wanda Allah ya yi wa baiwa, imma ta ɓangaren siyasa, arziki da kuma ɓangaren sarauta ko kuma ilimi na addini ko kuma ilimi na zamani. Yau dai wannan shirin mun tattaki ne har ofishin Alhaji Idrisu Garba Audu, wanda yake ɗaya daga cikin matasa 'yan siyasa kuma wanda suka bi siyasa sau da ƙafa ko suka gaji siyasar a ƙasar Kamaru, musamman a birnin Douala. Ɗa ne na babban ɗan siyasa a ƙasar Kamaru, Alhaji Garba Audu, wanda yake kowa ya san shi inda yana fagen siyasar ƙasar Kamaru, musamman a jam'iyyar RDPC ko CPDM ta ƙasar Kamaru, wanda shugaba Paul Biya yake jan ragaman wannan siyasa. Shi dai Alhaji Garba Audu haziƙin ɗan kasuwa ne kuma attajiri ne, sannan kuma hamshaƙin ɗan siyasa ne a ƙasar Kamaru, wanda ya riƙe madafu da dama a ɓangarorin siyasa. Ya yi ɗan majalisar dokoki a ƙasar Kamaru tun zamanin da wato ido bai buɗe ba a kan siyasa. Kuma tuntuni kenan ake damawa da shi. Sannan ya riƙe ɓangarori daban-daban a kan kujerar jam'iyyar RDPC ko CPDM. Alhaji Garba Audu ya koma ga Allah bayan ya taka rawarsa, kuma ya yi jarumtaka sosai wajen taimakawa al'umman Hausawa na ƙasar Kamaru, musamman ta ɓangarori daban-daban. Tunda yake a da can in ana maganar siyasa, to sai a ce a yi koyi da Alhaji Garba Audu. Yau dai muna tare da ɗaya daga cikin 'ya'yansa wanda ya gaje shi a ɓangaren siyasa da kuma ɓangarori daban-daban a wannan birnin cinikayyar ƙasar ta Kamaru, Douala, a ƙasar Kamaru. Muna tare da Alhaji Idrisu Garba Audu, wanda zai ba mu bayani filla-filla akan rayuwarsa da kuma rayuwar mahaifinsa. Kuma yanzu ina ya dosa, me ya kamata a ce an yi koyi da shi, insha Allah. Alhaji Idrisu Garba Audu, salamu alaikum.
Salamu amin wa alaikum salam, Malam Garba.
Da fatan kana lafiya.
Lafiya kam, alhamdulillah.
Yau ga mu a ofishinka ko?
Yau kam ga ku nan a ofishina, ba abin da zan ce kawai sai murnan zuwan da ka yi.
To madalla, na gode. Alhaji Idrisu, a matsayinka na ɗa ga babban ɗan siyasa a ƙasar Kamaru, Alhaji Garba Audu, me yasa ka sha'awi wannan tafiya tasa, tunda yake ka zauna da babanka, ka ga irin rawar da ya taka a ƙasar Kamaru? Ɗan taƙaitaccen bayani za ka yi a kansa.
Babana na amince masa da gaske. Tun ina ɗan guntu yaro da gaske ya ja ni a jikinsa. Ya kwatanta mun abubuwa da yawa ina yaro. Yanzu ina ganin amfanin shi. A cikin abin da zan ce na ubana, mutum ne da ba za mu iya gane yadda ya tafiyar da rayuwar shi ba. Sauƙi nashi ne. Wato bai taɓa ma fushi ba da mutane ba. Mutum ne mai jan kowa da kowa, kowa ɗansa ne. A unguwan nan ma zan ce har yanzu ne ban ga wanda yake ya halayensa ba. A taƙaice dai, mu ma kanmu dai muna 'ya'yansa ne, amma kam muna kamanta ne. To akwai abubuwa da yawa da ba za mu iya mu yi kamar da yake ba.
A ɓangaren siyasa, mutanen da ya taka rawa a zamanin su tare, kuna da alaƙa ne da sauran manyan 'yan siyasa na ƙasar Kamaru wanda yake sun yi fagen siyasa tare da shi mahaifinku?
A wannan fannin ɗin na siyasa, a taƙaice gaskiya zan ce mu ne ba mu neme su ba. Amma duk ran da muka je kusa da su, Suna tuna da babanmu. Akwai wanda suke cewa ma shi ya nuna musu komai, ya kwatanta musu yanda siyasa yake wucewa, yanda ake samun alheri a rayuwa. Ya nuna musu abu da yawa, taken rayuwa. Saboda haka a kullum muka je wajensu, idan muka je Yawunde muka ce gaishe su muka zo yi, sai su ce Allah sarki, babanku kan mutumin kirki ne. Su faɗa mana labaru masu amfani da za mu gamsu.
Su ba ku kuma shawarwari.
Su ba mu shawari mu zauna lafiya. To zan ce dai har yanzu dai mutane ban ga marasa kirki ba cikinsu.
To a bayan kuna ziyartar ɗaiɗaikun mutane da suka yi zamani da mahaifinku, yanzu kai a ɓangaren siyasa akwai ma baka shawara domin ka riƙe wannan ɓangaren?
A maganan siyasa ya dinga jana a maganan siyasa domin yana so ya koya mun siyasa ne. Muna tafiya wuri da
A ɓangaren siyasa, mutanen da ya taka rawa a zamanin su tare, kuna da alaƙa ne da sauran manyan 'yan siyasa na ƙasar Kamaru wanda yake sun yi fagen siyasa tare da shi mahaifinku?
Eh, a wannan fannin ɗin na siyasa, a taƙaice gaskiya zan ce mu ne ba mu neme su ba. Amma duk ran da muka je kusa da su suna tuna da babanmu. Akwai wanda suke cewa ma shi ya nuna musu komai, ya kwatanta musu yanda siyasa yake wucewa, yanda ake samun alheri a rayuwa. Ya nuna musu abu da yawa, taken rayuwa. Saboda haka a kullum muka je wajensu, idan muka je Yawunde muka ce gaishe su muka zo yi, sai su ce Allah sarki, babanku kan mutumin kirki ne. Su faɗa mana labaru masu amfani da za mu gamsu. Za mu gamsu.
Su ba ku kuma shawarwari.
Su ba mu shawari mu zauna lafiya. To zan ce dai har yanzu dai mutane ban ga marasa kirki ba cikinsu.
To a bayan kuna ziyartar ɗaiɗaikun mutane da suka yi zamani da mahaifinku, yanzu kai a ɓangaren siyasa akwai ma baka shawara domin ka riƙe wannan ɓangaren?
A maganan siyasa ya dinga jana a maganan siyasa domin yana so ya koya mun siyasa ne. Muna tafiya wuri da yawa da shi, da yawan wurare idan muka je da sunana ya kira na. A ce ɗan Alhaji ka zo ne da sunana. In suka kira ni da sunana ce to ka bi ƙafan babanka.
To bayan suna faɗa maka irin wannan maganganu, shi mahaifinku Alhaji Garba Audu ɗan siyasa ne, ɗan kasuwa ne. Kai me yasa ka kama wannan ɓangare na ɓangaren siyasa?
Ba wai don komai ba ne, domin abu ne da ya kwatanta mu tun ina yaro. Na saba da wannan.
Ka saba da?
Eh, da wannan. Kuma ya kasancewa saboda baya nan, in baya nan gobe in tsaya kai.
Amma a lokacin ka fahimci nema yake dasa ko kuma kana ganin kaman matsa maka yake yi kuke tafiya tare?
Gaskiya kam Malam Awal, da farko na dosa fishi, na dosa gani kamar ya matsa mu. Domin ina waje sai kira ni. Zo, sai in zo, ya ce to raka ni waje kaza. In raka shi wajen siyasa ne. Har na zo na saba. Daga baya ni da kaina ina taɗi da jatumana, sai ta ce mun babanka fa na son magananka. Ka biye masa. To a nan na san cewa maganan nan dole ne a kaina, dole in biye masa. Duk abin da yake so, duk abin ya kira ni ma, sai na daina fishi. Shi ma da kanshi ya ce, a'a, ka daina fishi ne? Ka san shi da wasa wani lokaci. Ya ce, haba Alhaji, ya zan yi fishi da babana? Ya ce, a to in na kira ka da kana fishi. Ka ce na matsa maka. To ka gani, ba matsa maka nake ba. To shi sa na ce babana ya nuna min abubuwa da yawa.
Ka fahimci wannan abin a lokaci ya ƙure ne ko kuma a lokaci bai ƙure ba ka fahimci wannan abubuwan? Domin kowa ya san shi mahaifinku da neman 'ya'yansa su yi koyi da irin halayensa.
Amma kuma sai bai samu waɗanda za su koyi irin abin da shi yake so a yi ba. Me yasa a lokacin ka fahimci cewa mahaifin naka yana buƙatar kamar ka gaje shi ne?
A lokacin da ya zo sa ja na a jiki, lokacin na fahimta cewa yana so in koyi wannan aikin. Yana ja na, yana ja na, yana nuna mun. A nan na fahimta cewa yana so nuna mun, kwaɗanta mun maganan siyasa.
Ka san mutuwan Alhaji ya zo farat ɗaya wanda ba zato ba tsammani. Yanzu a daidai lokacin da Alhaji ya koma ga Allah, yanzu me yake zuwa maka a ƙwaƙwalwa wajen ganin yadda ka zauna da babanka da sauran 'yan uwanka da sauran abokansa?
Abubuwan da yake zuwa mun, nasiyan da ya zo su gaya mun, irin zaman lafiya, rayuwa, ka so mutane, ka dinga taimako, ka dinga taimaka ma gajiyayyu. In suka zo suka ganka, ka dinga ba su. Mutum bai kasancewa mutum sai da mutane. Kullum abin da yake gaya mun kenan. To, mun taɓa zuwa wani lokaci da shi wani waje, ya saka ni ina ɗan kuɗi a jikina, ka san kuɗin yaro. Sai yana ce mun ba da kuɗi, in ba da, in ba, sai kuɗi na ya ƙare a aljihu. Sai in ce a aljihu kuɗi na, Alhaji, kuɗi na ya ƙare. Sai ya ce wa yake baka? Ba ni zan baka, zan baka wani ai. Ba su. Sai daga baya ya ce mun abin da ya sa nake ka ba su domin mai bayarwa hanyar shi na buɗewa ne. Idan ka bayar shi komai naka ya buɗe.
Yanzu ka fahimci haka?
Yanzu na fahimci haka. Domin abin da ya sa na fahimci haka, a Sawa, don da yake ina kai musu kayan kasuwa wani lokaci. In na je, maimako su zo su taya ni, ni da kaina nake ɗauka, domin ba na ba su komai. To da na so in ba su, ba na aikin komai.
Sai su zo.
Sai su zo su abin nan. Kaga wannan Alhaji ne koya mun.
Zama da mutane.
Zama da mutane.
Da kuma kyauta. Yanzu ka fahimci haka? To za mu fita daga ɓangaren Alhaji da ka fahimci waɗansu abubuwa wanda shi mahaifinka Alhaji Garba Audu yake yi. Kasancewan Alhaji Garba Audu ba shi kaɗai ba ne ɗan siyasa a ƙasar Kamaru, musamman a wannan yankin. An yi kamar su Alhaji Tanko Hassan, an yi kamar su Alhaji Tanko Maigari, dukansu yanzu ba sa rayuwa. Kuma yawanci kai ka fuskanci irin ayyukan da mahaifinka ya yi, shi kake buƙata yanzu. Misali, kana riƙe da wani ɓangare da mahaifinka ya samu na état civil a ƙasar Kamaru, wakilin gwamnati wanda yake yi wa mutane takardar aure, takardar mutuwa, an yarda da shi a wannan ɓangaren. Ya aka yi, wani tudu wani gangare ka shiga wannan ɓangaren?
Abu ne da zan gaya maka, kada a yi dogon hira. Ladabin babana na nan da yawa. Ya dinga yi ma su Alhaji Tanko Hassan ladabi, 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 ladabi. Ashe shi ma ya san me yake so. Suka nuna masa su ma ƙofofi. To daga nan ya fara zama shahararren ɗan siyasa. To yanzu abin da ya sa gani na zo na shiga ba gado ba ne.
Ba gado.
Eh, ba gado ba ne. Gwamnati ta ga cewa mahaifinmu ya taimaka ma ƙasa da yawa, ya taimaka ma mutane da yawa, yau baya nan. Bai kamata a tunkuɗe shi da ƙafa ba. Kamata ya yi a jawo shi, 'ya'yansa, a nuna musu ma abin da yake. Idan aka ga cewa 'ya'yansu na nan ba za su iya komai ba, malalata ne, a nan sha ba mu ne. To sai a ciki aka zaɓe ni, da yake ni ne aka ce a kirawo ni, da yake ni nake yawo da shi, nake tafiya, ne gani. Sai aka ce ina ɗansa na Idrisu, ku kira shi. Aka kira ni na zo. To a nan aka ce in je in haɗa takardu, wannan wajen ubanka shi za a baka. Na haɗa takardu, aka yi komai da komai, aka tura Yawunde, aka yi mun enquête da duk kaman da ake haɗa takardun dai. Aka bani arrêté na komai da komai, cewa ni na zama officier, ba gado ba ne. Yanzu shekara 18 nake riƙe da abin, kuma ba wata matsala. Amma kam ko ya dai akwai matsalar mutane da suke, akwai wanda suke bi suke nema su ɓata.
Har yanzu dai Allah bai
To Allah bai yarda ba. Saboda idan Allah ya sa ya ce kai za ka yi abu, yana kare ka.
Na'am. To yanzu wannan aiki da kake yi, Ma'aikata da dama na san suna tare da kai, wanda yake ana samu, dole ne in kana da irin wannan matsayi a turo maka ma'aikata, ko kuma kana da ma'aikatan da suke, akwai sakatare, akwai waye waye, maganar ɗaurin aure da sauransu. Akwai ƙalubale da ake samu ne a nan ko kuma?
Santa da mairie, babban mairie, saboda ya yi nisa da a wajen wayansu. Saboda haka aka sa wannan aka yi état civil don mu dinga muka taimakon mutane ba tare da wani kuɗi ba. To ka san kuma aka ce ba tare da kuɗi ba, akwai aiki ba zai yi ba. Akwai wanda suka zo su ma suke ɗan ba mu wani abu ai.
Gwamnati na ɗan taimaka muku?
Gwamnati na taimaka mana. To akwai wani lokacin da ke taimaka amma ta tsaya yanzu. Ya ɗan daɗe ba, sun dakatar. Ai to dole zai kama jika saboda idan babu hali, kaga 'yan aiki dole za ka sake musu, za su yi aiki. Mutum zai kawo takardan shi, za ka bar shi, ba za ka matse masa ba. To ka san kuma idan suka kawo takardan su, wani lokaci ana ɗan ba su wani abu, sai musu sa'i. Amma in abu daidai ne, in abu na cuwa-cuwa ne, ba na ciki.
Ba ka ciki. Shi sa ma ka kai wannan shekaru.
Shi sa na kai wannan shekaru ne.
Gwamnati kuma ba ta tsangwaman ka?
Ba ni ma da gwamnati sai abin da ake mun félicitation.
Yabo ma.
Yabo ake mun. Ana ta mun yabo ne ma saboda aiki na na tafiya da kyau.
To madalla, a nan wajen zan maka wasu 'yan tambayoyi musamman kan siyasa da kake ciki ta jam'iyyar RDPC ko CPDM. A yanzu haka kana riƙe da wannan jam'iyya ko kana cikin wannan jam'iyya. Wani magana, wani irin abubuwa kake gani wannan jam'iyya take yi maka ko take wa al'ummanka, musamman a wannan unguwa ta Hausawa?
Eh, zan ce maka Malam Awal, 100% ni na cikin siyasa. Saboda abin da hanyar da mahaifinmu ya nuna mana ne. Hanyar gaskiya ne kuma. Saboda baya kafa hagu da dama. Kafan shi straight ne.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya ne. To saboda haka ni a cikin siyasa ina bin siyasan RDPC. To kuma abin da zan ce ma mutane, ganin da ake mana unguwa, ganin mutane masu alheri ake mana. Ba munafinci a zuciyarmu, mu Hausawa. Saboda idan muka ce za mu yi, muna yi. Arna ne wani lokaci sai su yi magana ba ta cikawa. To amma muka musulmai muka ce za mu yi, za mu yi. Ba za mu yi kuma ba wanda zai tilasta mana ko ka sa kuɗi. Saboda haka ba wata magana. A wajen Hausawa kam ba mu gani wani matsala ba. Sai wani lokaci watakila sungullan da ya fito, to wannan fishi ne.
Fishi ne na siyasa.
Fishi ne na siyasa. Yana fita, za a gyara. Abin da ya bani wannan sarautan, da mahaifina ne yake cikin sarautan ɗin. Amma shi a ƙaramin waje ma aka saka shi, ina nan président d'honneur a cikin wannan ƙungiyan. To, sai muka je wani babban taro a Marwa. Da muka je, sai aka ce, kai za ka ɗauki matsayin babanka, amma za ka ɗauki mai iko da Littoral baki ɗaya. Kuma bayan Littoral an ƙara maka wani gari. Na ce, me yasa kuka yi haka? Ya ce, babanka mutumin kirki ne. Babanka shi ya riƙe ka Bare-bari a Douala. Yake in suna da duk matsalar da suke da shi, yana jagorantar su. Yana taimaka musu duk abin da suke da shi suna da su gan shi. Yana ba su shawara mai kyau, ya riƙe su da kyau. To saboda haka kai kana kai kasance ɗan shi, bai kamata mu baka abin ƙasa ba, sai mu haura da kai. Na ce, za mu haura da kai sama, ko ba za ka yi, za mu haura da kai sama. Gashi kuma ina na kai yau shekara 5 kenan.
To ya tafiyanka da kai da Sarkin Bare-bari na wannan gari?
Tafiya na da Sarkin Bare-bari, shi ban shina ba. Ya kasa watakila ya gane shi sarki ne na al'umman Bare-bari.
Ni président ne, abu biyu ne daban-daban. Ni na ƙungiya ne. Na ƙungiya kuma shine mai jama'a. Na ce masa ya haɗu da ni sai mu yi gaba. To shi ya kamar muka haɗu zan ɗauke sarautan shi.
Kai kuma ba sarauta?
Ni ba sarautan shi nake so ba. Sungulla ne da yawa sarauta ya. Sungulla ne da yawa. A'a, ina da masani, akwai recensement da nake yi. Idan akwai sabon mutum muna shi. Akwai ai wato yadda na wato tsara da abin nan ƙungiya. Na tsara unguwa unguwa, na saka kowane unguwa kula da unguwan. Kowane unguwa mai kula da kowane unguwa kuma yana kawo lissafin jama'an da yake da shi. In ya kawo lissafin da yake da shi, idan wani ya ƙaru, mu shi nan.
Akwai waɗansu abubuwa da waɗansu labari da kake ba wa gwamnati akan zaman su a nan?
A to ni ba wani labarin da nake ba saboda ina nan legal. Duk takardu na yi ma gwamnati ya san zaman mu. Ba abu ake a ɓoye ba. Na yi duk takardun da ake buƙata don a san cewa muna nan.
Ya zama kenan a aikinka da shi sarki daban-daban ne.
Daban-daban ne, daban-daban ne.
Na, to, Alhaji Diso, a duk aikin da kake yi nan, a wani shawara za ka ba wa matasa masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci? A daidai wannan lokaci.
Ni abin da zan gaya ma matasa, gaya musu dan su 'yan gudu ba su san da su isa ba ne. Su mai da hankalinsu baya, kar su kula da wani sungulla da ba nasu ba. Su tsaya kan cewa su biye ma iyayensu. Idan wani tashin hankali ne, kar su shiga. Domin suka shiga, sun fi ƙarfin iyayensu kenan. Saboda haka, wato gargaɗi ne haɗe da iyaye gaba ɗaya. Iyaye ma su kula da yara. Yara kar su fita, domin duk wanda suke tashin hankali suna da iyaye. To idan iyaye kowa ya riƙe 'ya'yansa, ashe ba za tashin hankali ba. To ka gani shine nake faɗa cewa su kula da wannan. Idan yaro bai yi makaranta ba, kada ya saka wani buri sauri a kan shi. Akwai abubuwan da za ka iya yi, yaro zai yi Na ci gaba.
na ci gaba.
Ba shi ya wani shiga hargitsi ba, ya je ya shiga tsafi, ya je ya yi abin nan, duk don sauri.
Kuma in ka tsaya ma za ka yi so.
Za ka yi so. Saurin banza. Za su yi abin nan, wani suna sayar da wannan, suna sayar da wannan, duk wannan shirme ne. Ba zai kai mutum ko ina ba. Amma in ka tsaya ka bi gaskiya, alheri zai zo.
To, ta wani ɓangare kuma kai mai anguwa ne wanda gwamnati ta saka ka. Ya wannan ɓangare kuma kake tafiyar da shi?
To, ka yi magana da zan ga dawo kan magana ya sarki. Ka gani, ni mai anguwa ne. Ni Sa Majesté ne. Ka gani, ba satan wannan matsayi ba.
Gwamnati ne.
Gwamnati ne.
Ya naɗa ka.
Ya naɗa ni. To, sai muna da sarkinmu. A sarkinmu da muke da shi, ni ne notable, ni ne shugaba ake bai notable kuma da ya Allah. Ɗaya daga cikin mutanen da yake kula da makarabansa, ɗaya daga cikinsu. Wato da ni yake, wato ko shawara ko me ya kira ni. Idan akwai wani abu sai ya kira ni. Ka gani? Saboda ya kuma block na, ni ne lamba ɗaya.
Kai ne mai kula da wannan.
Ni ne mai kula da shi. To, ka ga wannan matsayin ma na unguwa Osile da, ka gani, ni ba zan nema wajen neman sarautar shi. Abin yayi yayi. Ina nan Majesté, kuma ina nan président, kuma in ce ina neman sarkin Kanuri, a ba shi ba ne.
To amma ranka ya daɗe, ba a ganin ka a fadan sarkin Hausawa na
A to, in ya ɗauro saboda ka san sunguloli, kowa na sunguloli. Amma kam in dai ina da ɗan lokaci zan iya tafiya. Sunguloli, kowa na sungullan shi. Ka san, aka ce ɗan sarki da yake wanka, ka san ɗa ne a wajenka, amma sarki ne. Idan lokaci ya zo, Da ya kamata dole zan je, zan je. Ko ba wani abin nan zan iya zuwa wani lokaci mu gana da shi mu gaisa. Ai ba ina zuwa.
Shawara a bashi.
Ai wani lokaci da ya farko
Ka san shekaru fa, shekarun da yawa fa, wanda yanzu za ka yi shekaran mulki.
Gaskiya ne. Ka san farko farko da ya hau mulki, a gaskiya yana nema na. A faɗi gaskiya, yana nema na. To ban san me ya ba yanzu. Ka san fadawa sun yi yawa, kai ko mulki ya shige shi.
Ya kamata ne Ya kamata a dinga matsa, a dinga zuwa wajen sarki.
Eh? To ba magana. Ana zuwa ba, ana zuwa gidansa ba.
Eh, ya kamata da A dinga zuwa ne ana ɗan shawarwari tsakanin Sarki.
Ina zuwa. Ina zuwa. Eh, Alhaji wanda da na gada ya bar mu, mu 13. Da mata biyu, maza 11. To, abin da zan gaya maka, ya yi aiki da yawa. Kamata ya yi mu haɗu sosai. Kada mu kunyata shi. To, abin na damuna wani lokaci na ga abubuwan mu na ɓaci. Abin na damuna.
Wanda bai kamata ba.
Eh, kuma ina ji labarin maganganun mutane bai mun dace, bai da, domin na san abin da yake ciki. Abin na damuna da gaske. In je in ga dukiya da ya kamata za a iya tsaya riƙewa ya ɓaci. To, yau kuma rayuwa, ni kam, ni ina da hali. Hali fa sosai fa. An ce hali kuɗi ne.
Eh, kuɗi sosai.
Eh, kuɗi sosai. Ba zan zo in shiga wani shirme ba. Sai dai in taimake su.
Za ka gyara abu.
Eh, sai in taimake su. Ba zan zo in shiga wani shirme ba. Sai in taimake su. Ɗan uwana ne.
Domin uwanka da su kuke
A, fata da ɗan uwana ba mu da matsala da su. Ba mu da matsala. To, su ne ba su gane ba nake tsammani.
Ko waɗansu ne ba su gane.
Waɗansu ba su gane ba, amma kan ba mu da matsala.
To Allah.
Ni wa ne, ba zan bi ƙani ba. Ƙani ne zai bi ni. Ai, ƙanina ko miliyar yake da shi, ni wansa ne. Eh, shi zai biyo ni. To, kaga matsalar da ake ciki kenan ne.
Wani fatan alheri za ka yi wa 'yan uwa da abokan arziki na mahaifi da 'ya'ya gaba
To, fatan arzikin da zan yi kawai Allah zai taimake mu.
Amin.
Saboda rayuwa ba irin ta da ba ne. Rayuwa na da ƙarfi yanzu, sai mutum ya nema. A da mutum bai nema ba zai ta cin abinci. Wannan gaskiya ne. To yanzu kuma idan baka nema ba sai ka sha wahala.
Sai ka dage.
Sai ka dage. In ka dage kuma sai ka bi wani hanyar da bai da kyau.
Haka ne.
Saboda haka a yi haƙuri da kyau kuma a dinga nema. Kada a gaji da nema. In ka zo aka baka aiki, kar ka yi saurin maganan kuɗi. Matsalar da ake da shi kenan. In aka baka aiki, ka kama aiki da himma. Kwana 2, kwana 3, a ga kana himma, sai a ce, "Ah, wannan ka san aiki." To amma da ka fara aiki kwana 2, ni nawa za a biya ni? Ni ban aikin da nake fa da yawa. To ka zama lalaci. To saboda haka abin da zan gaya ma 'yan uwana, Allah ba mu sa'a. Don ni ma ina ciki. Allah ba mu sa'a baki ɗaya. A kula da abin da iyaye. Iyaye ba abin banza ba ne. Don akwai wasu yaran da ba sa kula da 'ya'yansu. Suna da hali, amma ba su kula da 'ya'yansu. Iyaye kuma idan baka kula da su ba, lalle fa Allah na fushi da kai.
Akwai matsala.
Akwai matsala. In kana so ka rabu lafiya a duniya kai ma, sai ka kula da iyayenka. Sai ku zauna lafiya. Domin iyaye idan ba su yi alfahari da kai ba, to, Wato abu ya ɓaci.
Wa zai alfahari?
Ka gani, ni ka gani, jatumata da ta faɗi ciwo, sai na bar duk abin da nake yi, ina kula da ita. Idan muka zo muna shan shayi da mahaifina, idanuna na, hankalina na gefe, ina kallon ɗakinta. Sai mahaifina ce, "Ah, ya ne?" Sai in ce, "Na Hajiya ba ta da lafiya." Ya ga tausayi a ido a fiska na. Sai ya ga kuma na bar shayi ma na tafi. Aka zo aka kai ta dafta, na je tare da ita muka je, na raka ta. Ni ne ƙarshen ganin ta Ina zaune da daddare, ina mutsu, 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 mutsu. Ta ce, kai ni bari in je in duba Hajiya asibiti. Na je, sai na same ta, muka hira. Ta ce ai ciwo ya ƙare. Na ji daɗi da gaske. Ashe mutuwa ne, don ni ka san yaro, ashe mutuwa ne. Sai na dawo, ban yi hawa ɗaya ba, ban yi hawa biyu ba. Sai aka ce Hajiya ta rasu. Sai abin bai tsaya kaina ba. To kazalika hakan nan Alhaji. Muka je Yaoundé da shi ranar Talata. Tun da ƙarfe 8 rana muke tare da shi. Muka tashi, muka tafi Yaoundé. Na je na raka shi. Ba mu muka dawo ba sai ƙarfe 10. Ba wani alaman ciwo a jikin mahaifi. Ba alama, ba komai. Muna cikin mota, ka san shi da ba'a. Muna bayan mota. Ni na saka costume. Sai ya dinga, idan ina cin goro, dabino, namijin goro yana fita bakinsa, muna hira. Sai ya dinga share mun wando. Wo kai directeur, ina ɓata maka wando wallahi. Sai in ce, abin Alhaji ya bari mana Alhaji, ni ya za ka share mun wando? A, directeur, dole in share maka wando. Muka je muka dawo lafiya. Muka je biron shi a gida, muka zauna ƙarfe 10 nan muna zaune a biron shi. Sai ƙarfe 11 dare, sai na ce, Alhaji, ni fa ina son je in ga iyalina. Ya ce, ah, iyalinka muna zaune haka, ina kake nema da iyalinka? Ina nan da kai. Sai in ce, Alhaji, tun ƙarfe 8 nake da kai fa. Gara in je in gansu, in ga mai suke ciki. Ni est-ce que na san maganar mutuwa na jikin shi. Ai wannan abubuwa biyu nan da uwana da babana, sai na je, sai ya ce, to, tun da kana so ka tafi, tafi. To abin da yake damuna kenan. Da ya gaya mun maganganu. Sai na tafi. Na je na ga matana muna, sai da asuba. Na je na yi sallah fa a masallaci. Na dawo. Na dawo sallah, sai ina kwance na ɗan huta. Da ƙarfe 6, sai surukana ta zo ta buga ƙofa na. Na buɗe ta wunda na ce, waye? Ah, sauko, sauko, sauko. Sai ce, me yake wucewa? Sauko na ce maka, a gidanku babanka ba lafiya. Ashe ya mutu. Sai na sauko. Da na sauko, sai ta ce, ba ta gaya mun ba. Ta ce, a gidanku ya ba dama, ka je, ka je. Ba ta gaya mun ba. Kaga babban mace ko? Sai na kama, don wani abu zai samu na hanya. Sai na je, ka san babana wani lokaci kaman jarumi. Da na zo, sai na ga ƙofa na buɗe, na ga cincirindon mutane. Sai na ce, wataƙila wani ɓarawo ne ya zo shiga masa, ya fito da bindiga buge shi. Ni a kaina haka na sa, domin na san shi, zafi wani lokaci. Sai na shiga, sai na gan shi a kwance. An naɗe shi da fari, amma ba rufe masa kai ba. Sai na yi shiru, kuka ya gagare ni. Na yi shiru. Sai na je na ɗaga hannun shi, wai mutum ya ina, sai na ɗaga hannun shi na abin nan, na ga fa, sai na ta kallon shi akan abin farin da aka sa mana ne.
Domin wannan magana da ka yi magana ce wanda ya kamata a ce mutane sun fahimta, saboda Alhaji Garba Audu babanmu ne, kakanmu ne, babban mutum ne, mai gidan mutane da yawa ne a wannan gari, ma wannan ƙasa. A ce a ga irin abubuwa haka, ana so a ga abubuwa masu kyau sun fito daga ƙarƙashinsa. Ana so a ga abubuwa wanda na mutunci sun fito daga ƙarƙashinsa. Menene fatanka ga sauran 'yan uwanka da
kuke tare da su? Ba mu da matsala da su. Ba mu da matsala. To, su ne ba su gane ba nake tsammani. Waɗansu ba su gane ba, amma kam ba mu da matsala. Ni wa ne, ba zan bi ƙani ba. Ƙani ne zai bi ni. Ai, ƙanina ko miliyar yake da shi, ni wansa ne. Shi zai biyo ni. To, kaga matsalar da ake ciki kenan ne. To, fatan arzikin da zan yi kawai, Allah zai taimake mu.
Saboda rayuwa ba irin ta da ba ne. Rayuwa na da ƙarfi yanzu, sai mutum ya nema. A da mutum bai nema ba zai ta cin abinci. Wannan gaskiya ne. To yanzu kuma idan baka nema ba sai ka sha wahala, sai ka dage. In ka dage kuma sai ka bi wani hanyar da bai da kyau. Saboda haka a yi haƙuri da kyau kuma a dinga nema. Kada a gaji da nema. In ka zo aka baka aiki, kar ka yi saurin maganan kuɗi. Matsalar da ake da shi kenan. In aka baka aiki, ka kama aiki da himma. Kwana 2, kwana 3, a ga kana himma, sai a ce, "Ah, wannan ka san aiki." To amma da ka fara aiki kwana 2, "Ni nawa za a biya ni? Ni ban aikin da nake fa da yawa." To ka zama lalaci. To saboda haka abin da zan gaya ma 'yan uwana, Allah ba mu sa'a. Don ni ma ina ciki. Allah ba mu sa'a baki ɗaya. A kula da abin da iyaye. Iyaye ba abin banza ba ne. Don akwai wasu yaran da ba sa kula da iyayensu. Suna da hali, amma ba su kula da iyayensu. Iyaye kuma idan baka kula da su ba, lalle fa Allah na fushi da kai. Akwai matsala. In kana so ka rabu lafiya duniya kai ma, sai ka kula da iyayenka. Sai ku zauna lafiya. Domin iyaye idan ba su yi alfahari da kai ba, to, wato abu ya ɓaci. Ka gani, ni ka gani, jatumata da ta faɗi ciwo, sai na bar duk abin da nake yi, ina kula da ita. Idan muka zo muna shan shayi da mahaifina, idanuna na, hankalina na gefe, ina kallon ɗakinta. Sai mahaifina ce, "Ah, ya ne?" Sai in ce, "Na Hajiya ba ta da lafiya." Ya ga tausayi a ido a fiska na. Sai ya ga kuma na bar shayi ma na tafi. Aka zo aka kai ta dabta, na je tare da ita muka je, na raka ta. Ni ne ƙarshen ganin ta kafin mutuwa. Ina zaune da daddare, ina mutsu, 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 mutsu. Ta ce, kai ni bari in je in duba Hajiya asibiti. Na je, sai na same ta, muka hira. Ta ce, "Ai ciwo ya ƙare." Na ji daɗi da gaske. Ashe mutuwa ne, don ni ka san yaro, ashe mutuwa ne. Sai na dawo, ban yi hawa ɗaya ba, ban yi hawa biyu ba. Sai aka ce Hajiya ta rasu. Sai abin bai tsaya kaina ba. To kazalika hakan nan Alhaji. Muka je Yawunde da shi ranar Talata. Tun da ƙarfe 8 rana muke tare da shi. Muka tashi, muka tafi Yawunde. Na je na raka shi. Ba mu muka dawo ba sai ƙarfe 10. Ba wani alaman ciwo a jikin mahaifi. Ba alama, ba komai. Muna cikin mota, ka san shi da ba'a. Muna bayan mota. Ni na saka costume. Sai ya dinga, idan ina cin goro, dabino, namijin goro yana fita bakinsa, muna hira. Sai ya dinga share mun wando. "Wo kai directeur, ina ɓata maka wando wallahi." Sai in ce, "Abin Alhaji ya bari mana Alhaji, ni ya za ka share mun wando?" "Ah, directeur, dole in share maka wando." Muka je muka dawo lafiya. Muka je biron shi a gida, muka zauna ƙarfe 10 nan muna zaune a biron shi. Sai ƙarfe 11 dare, sai na ce, "Alhaji, ni fa ina son je in ga iyalina." Ya ce, "Ah, iyalinka muna zaune haka, ina kai ka nema da iyalinka, ina nan da kai." Sai in ce, "Alhaji, tun ƙarfe 8 nake da kai fa. Gara in je in gansu, in ga mai suke ciki." Ni est-ce que na san maganar mutuwa na jikin shi? Ai wannan abubuwa biyu nan da uwana da babana, sai na je, sai ya ce, "To, tun dai kana so ka tafi, tafi." To abin da yake damuna kenan. Da ya gaya mun maganganu. Sai na tafi. Na je na ga matana muna, sai da asuba. Na je na yi sallah fa a masallaci. Na dawo. Na dawo sallah, sai ina kwance na ɗan huta. Da ƙarfe 6, sai surukana ta zo ta buga ƙofa na. Na buɗe ta wunda na ce, "Waye?" "Ah, sauko, sauko, sauko." Sai ce, "Me yake wuce?"
Sauko, na ce maka a gidanku babanka ba lafiya. Ashe ya mutu. Sai na sauko. Da na sauko, sai ta ce ba ta gaya mun ba. Ta ce a gidanku ya ba dama, ka je, ka je. Ba ta gaya mun ba. Kaga babban mace ko? Sai na kama don wani abu zai samu na hanya. Sai na je, ka san babana wani lokaci kaman jarumi. Da na zo sai na ga ƙofa na buɗe, na ga cincirindon mutane. Sai na ce wataƙila wani ɓarawo ne ya zo shiga masa ya fito da bindiga buge shi. Ni a kaina haka nisa domin na san shi zafi wani lokaci. Sai na shiga, sai na gan shi a kwance. An naɗe shi da fari amma ba rufe masa kai ba. Sai na yi shiru, kuka ya gagare ni. Na yi shiru. Sai na je na ɗaga hannun shi, wai mutum ya ina, sai na ɗaga hannun shi na abin nan, na ga fa, sai na ta kallon shi a kan abin farin da aka samu gani ko zai numfashi. Ina.
Ya tafi.
Ya tafi. To haka muka rabu da Rabona da babana kenan.
Rabuwanka da shi kenan.
Ni abin da yake mun zafi, rashin hiran da ban yi da shi ba, ya gaya mun maganganu. Da ya gaya mun rayuwa, to Allah ji kansa, shi sa kullum nake masa addu'a.
To Allah ya ji kanshi. Na'am.
A cikin karatu, wani lokacin sa yi karatun Kur'ani, a yi masa addu'a.
Kai ma ka yi, ka yi masa.
Abin da yake yi nake gadan yi. Amma yanzu muna zaman lafiya da su, ba wani matsala.
Masha Allah.
Ba wanda so mene ka san akwai kishi, amma kan komai ya daidai.
To me fatanka?
Eh?
Me fatanka?
Fata na a ci gaba da zaman lafiya. Ci gaba da zaman lafiya kuma abin da ya faru Allah ne. Idan Allah ya kasance ya ce za a yi abu kaza, ka haura, ka sauko, shi ya kasance. Shi sa ya ce a Kur'ani, "Kun fayakun." Don Shi ya yi.
abin da zai yi sai ya yi.
Akwai wani lokaci mutum ma sai ka je mutum, ni ƴa nan ba zan ba da aure, ina da rai ba zan ba da ita aure. Sai ga Allah ya kawar da shi. Kuma za ta yi aure ne. Wanda ba su nan sai ta aure shi.
Kuma sai ta haifa
To ka gan shi. Saboda haka abin da zan ce kawai haƙuri. Kullum na ta magana haƙuri, haƙuri nake cewa. Haƙuri, a ci gaba da haƙuri.
Masu zuwa yin takardan aure, takardan mutuwa, takardan haihuwa a wajenka, wani fata za ka yi musu?
Eh, masu zuwa da da farko ba su zuwa. Amma yanzu da yake na musu gargaɗin cewa mutum na da kuɗi ma ya zo, bai da kuɗi ma ya zo, saboda gwamnati ba biyan mu take yi ba. Gwamnati ta ɗan ja baya kwana biyu nan bata ba mu kuɗi ba. Don bata ba mu kuɗi ba, ya za mu da mata uku a gida? Ga yara, ga abin nan. Dole za a ci abinci. To shi sa wani lokaci nake ce musu su zo, idan ma ba su da kuɗi za a yi musu. Idan suna da kuɗi za su bayar a yi musu. To abin da yake ce musu, su kasance su zo. Jan bayan su ba shi ba ne alheri. Tun ba maganar takardar état civil ba, aure. Aure état civil. To su tashi bacci. Abu takarda ne da ake gani kamar takardan banza. Ba takardan banza, yana da amfani. Yana da amfani da yawa da gaske. Takardan ɗin ne zai saka ka ma'aikaci ya samu matsayi a wajen aiki. Takardan ne zai sa idan za ku fita, mace za ta je wani waje, kamar za ta yi wani tafiya, za a zo a tambayi izinin mijinta saboda takardan ne. Idan ba takardan ɗin, da wuya ake ba su takardan visa. Saboda haka wannan takardan ne a zo a yi shi. Kada a tuna maganan kuɗi. Mu 'yan uwa, ai wato état civil man da nake da cikin nan, mairie nan namu ne na Hausawa, na musulmai baki ɗaya.
To wani fata za ka yi wani gidan talabijin na Bakandamiya TV?
A Bakandamiya TV, fatan da zan mata shi fatan alheri, ta ci gaba. Masoya su so ta, gaskiya ya tabbata a ciki. Domin kai na san ka mai Malam Awal da gaskiya.
Duk inda ƙarya take ba ka nan.
Gaskiya.
Saboda haka Allah ba ku sa tare, ma'aikatanka kuma Allah sa su ji magananka.
Amin ya rabbi.
Ku zauna. A mata, kai lalle wannan ka da magana kenan. Mata na uku.
Yanzu haka.
Da Bahaushiya, da Bafulatana, da 'yar garinmu.
Da Babarbariya.
Babarbariya.
Na'am.
Amma yanzu muna zaman lafiya da su, ba wani matsala.
Masha Allah.
Ba wanda so mene ka san akwai kishi, amma kam komai ya daidai. Fata na a ci gaba da zaman lafiya. A ci gaba da zaman lafiya kuma abin da ya faru Allah ne. Idan Allah ya kasance ya ce za a yi abu kaza, ka haura, ka sauko, shi ya kasance. Shi sa ya ce a Kur'ani, "Kun fayakun." Don Shi ya yi.
abin da zai yi sai ya yi.
Akwai wani lokaci mutum ma sai ka je mutum, ni ɗa na nan, ba zan ba da aure, ina da rai ba zan ba da ita aure. Sai ga Allah ya kawar da shi. Kuma za ta yi aure ne. Wanda ba su nan, sai ta aure shi.
Kuma sai ta haifa
ɗin. To ka gan shi. Saboda haka abin da zan ce kawai haƙuri. Kullum na ta magana haƙuri, haƙuri nake cewa. Haƙuri, a ci gaba da haƙuri.
Masu zuwa yin takardan aure, takardan mutuwa, takardan haihuwa wajenka, wane fata za ka yi musu?
Eh, masu zuwa da da farko ba su zuwa. Amma yanzu da yake na musu gargaɗin cewa mutum na da kuɗi ma ya zo, bai da kuɗi ma ya zo, saboda gwamnati ba biyan mu take yi ba. Gwamnati ta ɗan ja baya, kwana biyu nan bata ba mu kuɗi ba. Don bata ba mu kuɗi ba, ya za mu da mata uku a gida? Ga yara, ga abin nan. Dole za a ci abinci. To shi sa wani lokaci nake ce musu su zo, idan ma ba su da kuɗi za a yi musu. Idan suna da kuɗi za su bayar a yi musu. To abin da yake ce musu, su kasance su zo, jan bayan su ba shi ba ne alheri. Tun ba maganar takardar état civil ba, aure. Aure état civil. To su tashi bacci. Abu takarda ne da ake gani kamar takardan banza. Ba takardan banza, yana da amfani. Yana da amfani da yawa da gaske. Takardan ɗin ne zai saka ka ma'aikaci ya samu matsayi a wajen aiki. Takardan ne zai sa idan za ku fita, mace za ta je wani waje, kamar za ta yi wani tafiya, za a zo a tambayi izinin mijinta saboda takardan ne. Idan ba takardan ɗin, da wuya ake ba su takardan visa. Saboda haka wannan takardan ne a zo a yi shi. Kada a tuna maganan kuɗi. Mu 'yan uwa, ai wato état civil ma da nake da cikin nan, mairie nan namu na Hausawa, na musulmai baki ɗaya.
To wane fata za ka yi wani gidan talabijin na Bakandamiya TV?
A Bakandamiya TV, fatan da zan mata shi fatan alheri, ta ci gaba. Masoya su so ta, gaskiya ya tabbata a ciki. Domin kai na san ka mai Malam Awal da gaskiya. Duk inda ƙarya take ba ka nan.
Gaskiya.
Saboda haka Allah ba ku sa tare, ma'aikatanka kuma Allah sa su ji magananka.
Amin ya rabbi.
Ku zauna tare ba komai, Allah ba ku sa.
To madalla, masu kallon sauraron mu, kun ji ƙarshen tattaunawar da muka yi da wannan ɗan siyasa kuma shugaba na ƙungiyar Bare-bari a birnin Duwala, sannan kuma mai anguwa wanda gwamnati ce ta bashi wannan anguwan na musamman, Alhaji Idrisu Garba Audu, ɗa kuma daga wajen jagoran 'yan siyasa a ƙasar Kamaru, Alhaji Garba Audu. Sai mu ce Allah ya ji kanshi da rahama, Allah kuma ya gafarta masa. Abubuwan da ya bari a baya, 'ya'yan da ya bari a baya, Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya yi musu albarka, ya kuma shirya tsakaninsu, ya kuma kawo nutsuwa gare su. Wannan ofishi da muke ciki, ofishinsa ne wanda shi Idris Garba Audu ya gada kuma yake aiki a ciki, kamar dai mahaifinsa ne yake aiki a ciki. Kun ga bai bari komai na mahaifin ya lalace ba kenan. Shekara da shekaru, yau kusa shekara 18 yake cikin wannan ofishi, kuma yana tafiyar da aiki kamar yadda ya kamata. Da wannan ne nake fatan cewa matasa wanda suke kallon mu da sauraron mu da sauran al'umma za su yi koyi da irin waɗannan halaye domin kar a bar waɗansu abubuwan da aka gada a wajen iyaye Ya gushe. Ya kamata a dinga ganin inuwar a jikin 'ya'ya. Saboda haka da wannan ne ni Muhammad Awal Garba na jagoranci wannan shiri, da kuma wanda ya riko ni CS, wanda yake ɗaukar foto, da sauran masu kansa, nake muku fatan alkhairi. Allah kuma haɗa mu a wani sabon shirin na wannan talabijin mai albarka, Bakandamiya TV, hasken al'umma, kuma shirin Kainuwa Dashen Allah ba da shan mutane ba. Da wanda ke ce da ku, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.